Zan ba ku zaɓi guda biyu. Ko ku maida wa mutane kuɗinsu, ku bar nan da ƙafafunku, ko kuma in karairaya ku in ɓalla.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki yadda 'yan uwana suka bani haɗin kai, daraktoci, soshi da crew da muke aiki da su gabaki ɗaya waɗanda muka gayyata sun halarci wannan kuma sun yaba da wannan fim da muka yi nuna musu, kuma sun yarda da cewa an samu ci gaba kuma za a kawo ci gaba nan gaba. Kuma yawancinsu sun ma yarda da cewa su ma za su fito da kuɗi su yi irin wannan fim ko kuma fim babba irin shi, ko da ba irin labarin su ɗaya ba, su ma su fito da kuɗi su yi babban fim irin wannan kuma su yi taro irin wannan, saboda wannan irin taron a kushe fim ɗinka a yaba shine abin da zai ƙara maka ƙaimi. Na ji daɗi sosai da abin da mutane suka faɗa a wurin. Wasu sun yaba, wasu sun kushe, kuma gyaran kushen na karɓa, gyara ne kuma zan gyara. Yabon kuma an ƙara min ƙaimi, gaba zan yi abin da ya fi wannan insha Allah.
Da yake ka faɗa assignment ɗinka na farko, to yanzu zan baka na biyu. Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu.
Wannan shi ne assignment ɗinka na ƙarshe.
Catch me if you can. Don't be a loser.
Loser!